أهلا وسهلا بكم على بساط النور والجمان في رحلة إلى الجنان. كلام الرحمن الأبلغ في كل زمان ومكان.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, ina muku barka da sake haduwa akan wannan shafi domin koyon addu'o'i ingantattu tare da fassarar su da takaitattun fa'idoji. Wannan shine darasi na 12 kuma darasi na ƙarshe a cikin wannan littafi mai suna Janyu Thimar Sharhu Sahih al-Afkar, wallafar Sheikh Khalid ibn Mahmud al-Juhani, hafizahu Allah ta'ala wa jazahu Allah anna khairan. Yan uwa musulmi, ba da tsawaitawa ba za mu gabatar da darasinmu na yau. Allah nake roƙo ya fahimtar da mu wannan darasin kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta. Lalle ne shi mai iko ne akan dukkan komai. Malam ya ce, wa fi hadha ad-darsi nata'arrafu sawiyan ala ma yaf'alu man atahu amrun yasurruhu. A cikin wannan darasi na 12 kuma darasi na ƙarshe, kai tsaye za mu karanta tare domin mu san abubuwa kamar haka. Malam ya ce, na farko, ma yaf'alu man atahu amrun yasurruhu, abinda mutum zai faɗa idan wani abu na farin ciki ya zo masa. Na biyu, wa ma yuqalu inda dhabhi aw an-nahri, abinda ake faɗa yayin yanka dabba ko soke ta. Na uku, waddu'a'i liman qala barakallahu fika, addu'a ga wanda ya ce Allah ya yi maka albarka. Na huɗu, wa dhikri aqibi salami min alwitri, zikiri bayan sallamewa daga sallar wutiri. Na biyar, waddu'a'i liman aqrada inda alqada'i, addu'a ga wanda ya bada bashi yayin biyan shi. Na shida, wa du'a'il khuruj min almasjidi, addu'ar fita daga masallaci. Na bakwai, wa ma yaqulu man atahu amrun yasurruhu aw yakrahuhu, abinda mutum zai faɗa idan wani al'amari ya zo masa na farin ciki ko na bakin ciki ko al'amarin da yake kinsa. Na takwas, wa du'a'il hammi wal hazan, addu'ar yayi damuwa da bakin ciki. Na tara, wa du'a'il khawfi min shirki, addu'ar tsoron fadawa cikin shirka. Na 10, wa du'a'i man khashiya an yusiba shay'an bi'ainihi, addu'ar wanda ya ji tsoron kada ya cutar da wani da kambun idonsa, wanda kuma Hausawa ke cewa kambun baka. Na 11, wa ma yuqalu li raddi kaidi maradati shayatin, abinda ake faɗa domin kawar da kaidin shaidanu masu taurin kai. Na 12, wa ma yaqulu al-muslimu idza madahahu ahadun, abinda musulmi zai ce idan wani ya yabe shi. Na 13, wa du'a'i man istas'aba alaihi amrun, addu'a ga wanda wani al'amari ya tsananta a gare shi. Na 14, wanda shine na ƙarshe, wa du'a'i dukhulil qarya aw al balda, addu'ar shiga alkarya ko wani gari. Waɗannan addu'o'i guda 14 su ne abeban da wannan darasi na ƙarshe ya takaitu a kai. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ɗauki addu'a ta farko izuwa ta bakwai a cikin wannan zama na yau, sai mu kammala darasinmu gobe in Allah madaukakin sarki ya so kuma in Allah ya kai mu. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi yace, al-khamisu wa thamanun, na 85 daga addu'o'in da zamu ɗauka, ma yaf'alu man atahu amrun yasurruhu, abinda mutum zai faɗa idan wani abu na farin ciki ya zo masa. Rawat Tirmidhi, Imamu Tirmizi ya ruwaito hadisi, wa hassanahu, kuma ya kyautata shi, an Abi Bakrata, an karbo daga Abi Bakra radiyallahu anhu, Yardan Allah ya tabbata a gare shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana idza atahu amrun yasurruhu, cewa lalle annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan wani abu na farin ciki ya zo masa, aw bushira bihi, ko aka yi masa albishirin wani abu na farin ciki, kharra sajidan shukran lillahi tabaraka wa ta'ala, sai ya faɗi yana mai sujjada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana qawlihi yasurruhu, ma'anar fadinsa yasurruhu a cikin wannan hadisi, ai yus'iduhu, wato yake faranta masa rai. Wa ma'ana qawlihi kharra, malam ya ce ma'anar fadinsa kharra a cikin wannan hadisi, ai sajada, wato yayi sujjada. Min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine istihbabu sujudi liman atahu amrun yasurruhu, an so yin sujjada ga wanda wani abu na farin ciki ya zo masa. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, as-sadisu wa-thamanun, na 86 daga addu'o'in da za mu ɗauka, ma yuqalu inda dhabhi aw an-nahri, abin da ake faɗa yayin yanka dabba kamar su sa, akuya, raguna, kaza da sauransu, ko soke ta kamar rakumi. Rawar Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi, wa sahahahu al-Albani, kuma Imam Albani ya inganta shi, an Jabir ibn Abdullah, an karbo daga Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu, yardan Allah ya tabbata a gare shi, qala ya ce, shahidtu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam al-adha bil musalla, na shaida yin layya tare da annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi a filin sallah. Falamma qada khutbatahu, a lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gama huɗubarsa, nazala an minbari, sai ya sauko daga kan mimbarin. Fa'utiya bi kabshin, sai aka kawo masa ragon layyarsa. Fadhabahahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama biyadihi, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya yanka ragon da hannunsa. Wa qala, sai ya ce kafin ya yanka dabban, bismillah, da sunan Allah, wallahu akbar, kuma Allah ne mafi girma. Hadha anni wa amman lam yudhhi min ummati, wannan daga gare ni ne, wato da shi da mutanen gidansa da duk wanda bai samu ikon layya ba daga cikin al'ummata. Ma'ana qawlihi qada, malam ya ce ma'anar fadinsa qada ayin taha, wato ya gama. Wa ma'ana qawlihi yudhhi, kuma ma'anar fadinsa yudhhi ay yadhbahu udhiyatahu, wato bai samu ikon yin layyansa ba. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi. Al'ula, na farko, mashru'iyyatu tasmiya, shar'ancin yin basmala, wato faɗin bismillah, wat takbiri inda dhabhi, da yin kabbara, wato faɗin Allahu akbar yayin yanka dabba. الثانية، نبي، استحباب صلاة العيد بالفضاء، an so yin sallar idi ta ci ko ta layya a fili mai girma. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, as-sabi'u wa thamanun, na 87 daga addu'o'in da za mu ɗauka, addu'a'i liman qala barakallahu fika, addu'a ga wanda ya ce Allah ya yi maka albarka. Rawan Nasa'i fil Kubra, Imam Nasa'i ya ruwaito hadisi a cikin Al-Kubra, wa hassanahu al-Albani, kuma Imam Albani ya kyautata shi. An Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, yardan Allah ya tabbata a gare ta, qalat, tace, uhdiyat li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam shatun, an baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyautar tunkiya. Faqala, sai ya ce, iqsimiha, ki rabar da ita. Qala, ya ce, wa kanat Aishatu idza raja'at al-khadima, kuma Aisha ta kasance idan ta koma wajen baiwarta, qalat, sai ta ce, ma qalu laki, me suka gaya miki? Taqulu ma yaqulun, sai ta ce kamar yadda suka faɗa. Yaqulu, yana cewa, barakallahu fikum, Allah ya muku albarka. Fataqulu Aisha, sai Aisha kuma ta ce, wa fihim barakallah, su ma Allah ya yi musu albarka. Taruddu alaihim mithla ma qalu, tana mayar musu irin abin da suka ce. Wa yabqa ajruna lana, domin ladanmu ya kasance namu. Malam ya ce, ma'ana hadha alhadith, ma'anar wannan hadisi ɗin da muka karanta, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama uhdiyat lahu shatun, cewa an baiwa annabi sallallahu alaihi wa sallam kyautar tunkiya da aka bashi. Faqala li Aisha radiyallahu anha iqsimiha, sai ya ce da Aisha, yardan Allah ya tabbata a gare shi, ki rabar da wannan tunkiya ɗin. Wa kanat Aisha radiyallahu anha tas'alu al-khadima idha raja'at ba'da tawzi'i ash-shati an qawli ahli as-sadaqati laha. Aisha kam ta kasance tana tambayar baiwarta idan ta dawo daga raba namar tunkiyar game da zancen ma'abotar sadakar gare ta, wato tana tambayanta menene waɗannan mutane waɗanda ke kai musu wannan sadaka suka faɗa miki a matsayin tukuici. Fataqulu al-khadimu li Aisha radiyallahu anha ma qalu laha, sai baiwar ta faɗa wa Aisha, yardan Allah ya tabbata a gare ta, abin da waɗannan mutane suka faɗa mata. Wa taqulu qalu barakallahu fikum, sai baiwar ta ce, ai da na kai musu ɗin sun ce Allah ya yi muku albarka. Fataqulu Aisha radiyallahu anha wa fihim barakallah, sai Aisha kuma ta ce su ma ɗin Allah ya yi musu albarka. Wa dhalika liyabqa al-ajru kamilan la yanqusuhu shay'un, wannan shine domin ladan ya kasance cikakke, babu wani abu da zai rage shi. Min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idodin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine istihbabur raddi ala man qala barakallahu fikum bimithli ma qal, an so mai da martani ga wanda ya ce Allah ya yi muku albarka da irin abin da ya ce. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, الثامن والثمانون, na 88 daga addu'o'in da za mu ɗauka, الذكر عقب السلام من الوتر, zikiri bayan sallamewa daga wutiri. Rawan Nasa'iyu, Imamun Nasa'i ya rawaito hadisi bi sanadin hasanin, da isnadi mai kyau, an Abdurrahman ibn Abza, an karbo daga Abdurrahman dan Abza, an abihi, daga mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yutiru bi sabbih isma rabbikal a'la, cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana yin sallar wutiri da sabbih isma rabbikal a'la wa qul ya ayyuhal kafirun, da kuma qul ya ayyuhal kafirun, wa qul huwallahu ahad, da kuma qul huwallahu ahad. Wa kana yaqulu idza sallama, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana faɗa idan yayi sallama, subhanal malikil quddus, tsarki ya tabbata ga mai cikakken mulki wanda ya tsarkaka daga dukkan abin da bai dace da shi ba. Talatan, sau uku annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. Wa yarfa'u sautahu bithalitha, kuma sai ya ɗaukaka muryarsa a faɗar na uku. Ma'ana qawlihi yutiru, malam ya ce Ma'anar fadinsa yutiru a cikin wannan hadisi shine ai yusalli witra, wato yana sallatar witiri. Wa ma'ana qawlihi subhana, kuma ma'anar fadinsa subhana, ai unazzihu Allah an kulli naqsin, wato ina tsarkake Allah daga dukkan tawaya, wa an mushabahatil makhluqin, da kuma kamanceceniya da halittunsa. Wa ma'ana qawlihi al-quddus, malam ya ce ma'anar fadinsa al-quddus ai al-munazzahu 'an al-uyubi wan naqa'is, wato tsarkakakke daga dukkan kurakurai da tawaya. Min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko, yustahabbu lana an nusalliya bi surati al-a'la wal kafirun wal ikhlas. An so gare mu da mu yi sallah da suratul a'la, wato sabbih isma rabbikal a'la, da qul ya ayyuhal kafirun, wanda shine qul ya ayyuhal kafirun, wal ikhlas, da kuma ikhlas. Ikhlas shine qul huwallahu ahad. الثانية نبي يستحب لنا أن نقول سبحان الملك القدوس ثلاث مرات بعد السلام من الوتر. An so gare mu mu riƙa faɗin tsarki ya tabbata ga mai cikakken mulki wanda ya tsarkaka daga dukkan abin da bai dace da shi ba sau uku bayan sallamewa daga sallar wutiri. Wa narfa'u aswatana biha fil marrati thalitha, sai mu ɗaukaka muryarmu ko mu daga muryarmu da ƙarfi a faɗanta a karo na uku. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, at-tasi'u wa thamanun, na 89 daga addu'o'in da za mu ɗauka, addu'a'i liman aqrada 'inda al-qada'i, addu'a ga wanda ya ba da bashi yayin biya, wato wanda ya baka bashi sai Allah ya yi maka dalili ka zo ka biya shi, addu'an da ake so ka yi ma wannan wanda ya baka bashin. Rawan Nasa'iyu bi sanadin hasanin, Imamun Nasa'i ya ruwaito hadisi da isnadi mai kyau. An Abdullahi ibn Abi Rabi'at al-Makhzumiyyi, an karbo daga Abdullahi dan Abi Rabi'at al-Makhzumiyyi, qala, ya ce, istaqrada minni an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama 40,000. Annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi yaron ta aron kuɗi 40,000 daga gare ni. Faja'ahu malun, sai da kuɗi suka zo masa, wato ya samu budi, kuɗi ya shigo hannunsa. Fadafa'ahu ilayya, sai ya biya ni. Wa qala, sai ya ce, barakallahu laka fi ahlika wa malik, Allah ya sanya maka albarka a iyalanka da dukiyarka. Innama jaza'u salafi alhamdu wal ada'u, hakika ai ladan rance ko ladan bashi shine yabawa da biya. Ma'ana qawlihi istaqrada, malam ya ce ma'anar fadinsa istaqrada ai talaba qardan, wato ya nemi rance. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine istihbabu du'a'i liman aqrada 'inda al-qada'i bi hadha adh-dhikr al-ma'thuri 'an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An so yin addu'a ga wanda ya ranta makarance yayin da aka zo biyan shi da wannan zikiri da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, at-tis'un, na 90 daga addu'o'in da za mu ɗauka, du'a'il khuruj min al-masjidi, addu'ar fita daga masallaci. Rawa Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya ruwaito hadisi, wa sahahahu al-Albani, kuma Imam Albani ya inganta shi. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Huraira yardan Allah ya tabbata a gare shi.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, cewa lalle manzon Allah sira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza dakhala ahadukumul masjida, idan dayanku zai shiga masallaci, falyusallim ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, to yayi salati ga annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wal yaqul, kuma sai ya ce, Allahumma ftah li abawaba rahmatik, ya Allah Ubangiji ka buɗe min kofofin rahamarka. Wa idza kharaja, idan kuma zai fita, falyusallim ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai yayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wal yaqul, kuma sai ya ce, Allahumma asimni minash shaitanir rajim, ya Allah Ubangiji ka tsare ni daga shaiɗan jefaffe. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine yustahabbu lana an naqula inda dukhulil masjidi, an so gare mu mu ce yayin shiga masallaci, assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh, amincin Allah ya tabbata ga annabi da rahmarsa da albarkarsa. Allahumma ftah li abwaaba rahmatika, ya Allah Ubangiji ka buɗe min kofofin rahmarka. Wa inda al-khuruj min al-masjid naqulu, kuma yayin fita daga masallaci sai mu ce, assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh, aminci ya tabbata ga annabi da rahmar Allah da albarkarsa. Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim, ya Allah Ubangiji ka tsare ni daga shaiɗan la'ananne. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, alhadi wa tis'un, na 91 daga addu'o'in da za mu ɗauka, ma yaqulu man atahu amrun yasurruhu aw yakrahuhu, abin da mutum zai faɗa idan wani abu ya zo masa na farin ciki ko wanda yake kinsa. Rawa Ibn Majah, Imam Ibn Majah ya rawaito hadisi, wa huwa hasanun bi shawahidihi, kuma mai kyau ne tare da shawahidinsa. An Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha yardan Allah ya tabbata a gare ta, qalat, tace, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza ra'a ma yuhibbu, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idan ya ga abin da yake so na farin ciki, qala, sai ya ce, alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, allazi bi ni'matihi tatimmu salihat, wanda saboda ni'imarsa ce kyawawan ayyuka suke cika. Wa idza ra'a ma yakrahuhu, idan kuma ya ga wani al'amari da yake kinsa, qala, sai ya ce, alhamdulillahi ala kulli hal, dukkan godiya ta tabbata ga Allah a cikin kowane hali. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine yustahabbu lana an nahmada Allah azza wa jalla inda an-ni'ma wal makruh, an so gare mu mu gode wa Allah mabuwayi mai rinjayi yayin da muke cikin jin ni'ima da kuma abinki wanda ba ma so ko mai bakanta mana rai. لا نطيل عليكم أيها الإخوة المؤمنون وأيتها الأخوات المؤمنات، نكتفي بهذا القدر وسنكمل ما تبقى من الدرس غدا إن شاء الله. Yan uwa musulmi, ba za mu tsawaita ba, a nan za mu tsaya sai mu kammala darasinmu gobe in Allah ya nufe mu da kaiwa kuma in ya so. Ina roƙon Allah madaukakin sarki inda muka yi daidai ya karɓa mana, inda kuma muka yi kuskure ya gafarta mana. A nan nake sallama da ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.